Malam, mutum ne, ina ga saurayi ne, sun yi ajanda da budurwar shi akan idan ya aure ta zai ci gaba da biya mata kuɗin makaranta. Sai ya amince mata cewa in sun yi auren zai ci gaba da biya mata kuɗin makaranta. To dama yana da wata matar, ita kuma ɗayar matan sai ta ce ita ma sai ya ba ta kuɗin da zai biya ma wancan kuɗin makarantar, tun da zai biya ma kishiyarta. Ita ɗin kuma tana da diploma wadda ya aura ɗin, ko wadda zai aura ɗin kuma ita ce ina ga bata yi diploma ba, shi yasa zai biya mata diploma. To ita kuma wannan ta ce duk kuɗin da za a ba wancan sai an ba ta. To mene abin ya aiki?
Al-mashrutu shartan kal ma'ruf urfan. A'a, ba shi ba, abin nan, almuslimuna ala shurutihim illa shartan harrama halalan aw ahalla harama. Tunda wannan an yi sharadi da ita ya cika. Ku sani da cewa maganar adalci da Allah ya ce a tsakanin mata dole a yi adalcin nan a cikin abubuwa guda huɗu ne ko kuma guda biyar. So duk abin da ya fita daga cikinsu, daɗin zama ke sa a yi shi, amma ba wajibi ba ne sai an yi adalci a tsakanin mata, an yi daidai da daida. Ba zan buɗe wannan ƙofar ba, ku karanta a fikihu.
Ita waccan matar.
Kashe wutan nan da Allah.
A'a Alhaji.
Kashe wutan
To za a bar sauran kuwa saboda lokacinmu ya ƙare. To wannan shine tambaya ta ƙarshe. Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mutum ya yi adalci a tsakanin mata, kuma ya ce idan mutum ba zai iya adalcin ba, kuma yana tsoron ba zai yi ba, ba zai iya ba, to kar ya ƙara mace sama da ɗaya. To shi ne malamai suka ce menene wannan abin da ake adalci a kai? To waɗannan abubuwa yadda Ƙur'ani ya nuna abubuwa guda biyar ne. Abu na farko shine adalci a tsakanin mace sama da ɗaya a wajen abinci. Allah ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Dole ne ka ba su abinci, ka yi wa kowa adalci, kuma ka ba su abinci bisa adalci. Kowa idan ka bata ba za ka hana wata ba. Idan ka ce wata ka ciyar da ita, wata kuma ta ci da kanta, to ka yi zalunci kuma baka cika wannan ayar ba. Abu na biyu shine tufafi. Askinu ay Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa taksuha idza tasait. Haka dole ka tufatar da kowace. Idan ka ba wata tufafi ɗaya ka hana ta, kayi zalunci, kuma a wurin Allah zaka tashi yawmal qiyamati ma'il wa shiqquhu ma'il, zaka tashi da shan inna. Abu na uku shine sama musu wurin zama, askinuhunna min haythu sakantum. Baraka ba wannan gida, wannan kuma ka ce ita ta kama haya, ko ita tunda tana da kuɗi ta zama a gidanta ba. Wannan dole ne ka yi adalci a tsakaninsu. Abu na huɗu shine ka daidaita su a wajen rabon kwana. Ba za ka rinka rabon kwana da wance wancan kuma ka ajiye ta kalmu'allaka. In kai haka shi ma mutum ya yi falata milu kai kullal mail kenan. Sana abu na biyar shine almu'asharatu bil ma'ruf, shine wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Dole ka zauna da kowa da nuna alamar girma da arziki. Wata kana dariya da ita, wata baka yi, haramun ne. Wata kana hira da ita, wata ita kuma baka hira da ita, haramun ne. Wata kana son ƴaƴanta, wata kuma baka son ƴaƴanta, haramun ne. Wata duk abin da dai zai nuna alamar wannan ma matarka ce, to dole ka musu treatment iri ɗaya a wajen abin da ya shafi mu'amalar ka da ita. To abin da ya wuce waɗannan, to su kuma dukansu ihsani ne. Su waɗannan ba dole sai an yi adalci ba, gwargwadon wadda ta cancanta. Shine ma'anar wasari'u ila, shine ma'anar fastabiqul khairat. Wannan kuma kowa ta tafi ce ta. Idan ya zama a wajen dafa abinci, kowa zaka bata abinci ta ƙoshi, kuna fahimta ta? Amma wata kuma da daddare da za a kwanta sai ka sayo mata tsire, to bai zama wajibi wacce ma sai ta ci tsire ba. Ba karatu ka tambaye ni ba, kuna fahimta ko? Yawa, don ka sai wannan tsire, waccan baka sai mata tsire ba, baya cikin abin da za a kai ka wuta. Sunan abin da kai baka kyauta ba, amma ba baka yi adalci ba. Muna magana akan menene adalci na wajibi. Ai na ce muku karan faɗa, kun ce sai na faɗa. Yawwa, ai fiƙihu kuke so, sai ku karanta a fiƙihun za ku gani. A wajen abincin nan, wannan za ta ci abinci plate ɗaya ishe ta, wannan kuma sai ta ci plate uku. To wannan sai ka bata uku, wancan sai ka bata canjin sauran biyun. To ba haka ba ne. Saboda haka kowa za ka bata abinci gwargwadon buƙatar ta na ta ƙoshi, na alhaja da addarura. Amma in ya zo a tahsinat, cin tsire yana cikin haja ne? Yana cikin darura? Ba kun gane karatun ba? To wadda ta cancanci at-tahsinat ita za a mata.
Kuna fahimta ko? Yawwa, akwai matar da maza duk da suke da mace sama da ɗaya sun san irin wannan. Akwai matar da daga gani ka san ta cancanci tsire. Akwai da kuma abincin ma kana bata ne kawai wallahi saboda kar Allah ya kama ka. To wadda ta yi abin kirkin da ta cancanci ta ci tsire sai ta ci. Sannan abu na biyu shine wajen tufafi, dole kowa ka mata tufafi. Amma ka musu tufafi, ka gama komi da komi, ka gama, sai wannan kuma sai ka ɗinka, sai bayan ka gama ita kuma sai ka sai mata jallabiya da ka yi tafiya. Wannan bai zama wajibi a ce kowa sai ka sai mata ba, in dai kowa ka bata tufafi na wajibi. Kuna fahimta da kyau? Baya cikin abin da za a ƙona ka a wuta saboda ka yi wa kowa alƙadarul wajib. Kuna fahimta da kyau? Idan ka yi wa kowa alƙadarul wajib, yanzu misali wance ka yi tafiya da ita, da kuka zo dawowa sai ka sai mata tsaraba, wacce ma sai ka sai mata, ba wajibi ne sai ka sai da shi iri ɗaya. So da wannan da ta tafi ta gani a idonta da wadda bata gani ba, dole sai sun zama iri ɗaya. Wannan baya cikin abin da Allah zai kama ka. Sannan abu na uku shine a wajen wurin zama, kowa sai ka bata ɗakin zama ya zama a gidanka take zaune. Amma wannan tana da 'ya'ya sai ka bata ciki da falo, wannan ita kaɗai ce sai ka bata ciki ɗai. Wannan ba za a ce ka yi zalunci ba tunda ita bata da ɗa, bari ka ƙara mata ɗaya ɗakin ta yi mai da shi. Wannan sai ka ajiye ta a gida mai bene sama da ƙasa, wannan kuma ka ajiye ta a gida ƙasa. Ba za a ce ka yi zalunci saboda wannan tana bene, in dai kowa ta zauna inda ya wadata da gwargwadon bukatarta, don ɗayan nata gidan ya fi girma, ba za a ce ka yi zalunci ba. Kuna fahimta? Sannan na huɗu, ku duka kowa ya riga ya sani wannan, a kullum kana jin sha'awar da zaka iya kwanciya da ita, wannan kuma ba kullum kake buƙata ba, amma dai alƙadarul wajib ba ta zama tana buƙata kuma baka biya mata buƙata ba. Allah ba zai kama kawai don yau ka taɓa wannan kullum sai ko kuma gwargwadon abin da kai a nan gwargwadon sai kai a can ba. Ba wanda zai iya wannan. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa walau harastum. To yadda nan yake haka can ma yake. Kuna fahimta? To a cikin wannan, idan yanzu wata mace a gidansu mahaifinta ya rasu, ba ta da uba, sai ya zama na cewa wata hidima ta tashi a gidansu, an ce su kawo gudunmawa, ka san babanta bai da shi ba zai iya ba, sai ka ɗauki gudunmawa ka bata. Wannan kuma da aka zo bikinsu ita ba a buƙatar irin wannan, sai a ce dole ita sai ka bata. Ya kamata ku fahimci wannan. Wacce matarka tana aiki, za ta fita ta je aiki, wannan kuma tana zaune a gida, ita ba aiki take ba, sai ka samu dama sai ka sai wa wadda take zuwa aiki mota, wannan baka sai mata baka yi zalunci ba, saboda mota tana cikin wajibai da Allah ya ɗora maka. Ina tambayar ku ne, ai karatu kuka ce mu yi ko? Yawwa, barin tambaye ku, mun faɗi abubuwan wajibai guda nawa? Guda biyar. Akwai mota a ciki? To baya cikin abin da Allah zai tambaye ka don ka sai wata baka sai wata ba. Akwai kujeran Makka a ciki? Don ka kai wata hajji baka kai wata ba, baya cikin abin da Allah zai kama ka. Waɗannan duka suna cikin abin da ya kamata ka yi ne, amma ba wajibi ba ne. Sannan wanda duk yake so gidansa ya zauna lafiya, to sai ya yi waɗannan duka daidai saboda a zauna lafiya, amma ba wai don a lahira ba za a zauna lafiya ba. Kuka tambaya ba. Sa'an nan kuma, sa'an nan akwai matar da yanzu tsakani da Allah idan ba a ba maza, kai dai mutum zai ji tsoron Allah ya zama ya san menene adalci. Abin da ya fi dacewa shine kai irin na manzan Allah sallama, shi komi daidai yake yi. Saboda annabi sai ko abinci ya kawo sai ya raba da hannunsa, sai ce kowa ta zo ta ɗauka, shi baya ɓoye wata ya bata wani abu. Wannan abun duka yana yi akan babul ikmal ne, cika ne, amma baya cikin abin da ya zama wajibi a ce dole sai ya yi. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin abubuwa har wanda Allah bai sa shi ba, shi Allah bai ma dora masa ya rinka rabon kwana ba. To.
Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Amma sai ya riƙa rabon kwana, wannan shi ya so yake yi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa cika, kuma komi zai ɗauki abin da ya fi cika ne. To kowane namiji haka ake ba shi shawara, ka yi yanda ya cika. Amma kuma idan baka yi wannan ba, baya sa ya hana ka shiga aljanna. Shine abin da nake magana akai. Idan mutum ya zo yin aure, ya zo tambaya ta, zan gaya mishi tun da farko ka ɗaura niyyar cewa za ka yi adalci, kuma duk abin da kai wa wata, ka yi wa wata. Wannan shawara nake bashi, ba ina bashi umarni cewa Allah ya ce in gaya maka haka ba. Ku fahimci wannan, saboda yadda za ka zauna lafiya, kuma yadda kai ma a gidanka za ka iya sa doka a bi. Amma idan ka bar wannan ya zama mutlak, to wata za ta cuci wata. A cikin matanka kana da wata matar da kuka rabu da ita sai ta bar 'ya'yanka, ko kana da wata matar da ta mutu sai ta bar maka 'ya'ya, sai ɗaya daga cikinsu ta ce, "Kawo 'ya'yanka in riƙe ma." Ɗaya kuma ta ce, "Ba zan riƙe 'yar wani ba." Tsakani da Allah, in kun ce irin wannan adalcin za a yi, ba a cuci wata ba? Akwai matar da idan ka yi baƙi, ko su guda nawa ne, za ta iya ta hana kanta bacci, ta ta hidima, ta ce sai ta ga ta fidda kai kunya. Akwai kuma matar da ita wallahi ko kai kaɗai ma ba dole ka ci abincinta ba, sai ka ce za ka riƙa daidaita su daidai da daida. Ai shi yasa shari'a ta baka irin wannan, yadda za ka yi gyara wa wanda zai sa su riƙa yin fastabiqul khairat, kowa ta tsaya ta yi ƙoƙarin ta fidda ita. Kuna fahimta? Don haka duk wanda take so ta ci mota, sai ta yi aikin mota. Amma duk wanda matansa duka suke da kirki, shi kuma sai zama yanzu ita da bata dafa abinci wa bakinsa ba, zai kai ta wuta ne? Da bata riƙe masa 'ya'yansa ba, zai kai ta wuta ne? To kai ma don ka sayo wancan mota, kama ba zai kai ka wuta ba. Sai ta riƙe lalacinta, kar ta riƙe maka 'ya'ya, wancan kuma ta riƙe maka 'ya'ya, daga baya ka biya mata kujeran Makka. Ba wanda ya hana ka. Ya kamata ku gane yadda fiƙihun yake. Musulunci yana da adalci. Abubuwan da suka zama dole a rayuwa na daruriyat da hajiyat, dole ka yi adalci. Amma a cikin tahsiniyat ba dole sai ka yi adalci ba. Ko mu ma ba dole Allah yake raba muna daidai daidai a irin wannan ba. Duk daruriyat Allah yana ba kowa nasa. Akwai wanda zai tashi ne ji ya kasa shakar iska haka kawai saboda Allah ya hana shi, kai ba za ka shaka ba. Daruriyat kowa Allah yana bashi, amma da muka zo tahsiniyat, Allah yana ba wani kuma wani ba zai bashi ba. Ga malam can na ba da misali da shi, kowa ya gani. Ba dole ne duk abin da Allah ya ba wani kai ma, wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Wannan tahsiniyat. Amma daruriyat kowa yana nema a wurin Allah, kuma Allah yana bashi. Irin wannan zaman irin sa ne zaka yi da matanka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Doktor, za a yi da shi tambayoyin ko da wani sin na daban?
An tashi haka.
To, za mu tsaya a nan, amma muna fata da Allah 'yan uwa mata, musamman wannan karatun na wannan tambayar da aka amsa daidai, su taimaka mana wajen yaɗa ta sosai.